Gashi ku ji me yake faɗa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji Abdurrahman, ya ibada, ya iyalai kuma? To da fatan Allah ya karɓa ibadojinmu, Allah ya karɓa. Masha Allah. Wallahi wannan bayani da kai kamar a gabanka aka yi. Domin kaga wayannan mutane da na turo maka, ni ma na zo gida, ina ganin ran da na zo gida da daddare, da safe abun ya faru. Dan a gaban mu do aka yi wannan abu. Wato 'yan sa kai ne suka bi su. Wallahi na gaya maka, ɗaya daga cikin 'yan sa kan na harbin da suka yi masa, harshashi a rigarsa ta fi guda 50. Ruwan harshashi kawai ta huhuda, amma babu albarushi ɗaya da ya taɓa sa. Suka samu suka kamo su, suka zo da su cikin gari. Wallahi Abdurrahman, ina gaya maka, on the spot nan take manyan barayin nan suka kira kwamandan sojoji na Tsafe. Abun da zai ɗaure maka kai, Tsafe Mada tana ƙarƙashin Gusau Local Government, dan tsakanin Mada da shi ainihin babban birnin Gusau gaba ɗaya bai fi kilomita 20 ba zuwa 18. So Mada suna da ainihin sansani na sojoji nasu a cikin garin Mada. Amma abun takaici shine sojoji daga garin Tsafe, barayi suka buga musu waya ga 'yan uwansu nan an kama za a kashe a Mada, saboda haka sun musu alkawari za su ba su miliyoyin kuɗi a je a karɓo su. Nan take kwamandan Tsafe ya tada sojoji ya turo su garin Mada, a zo da gaggawa a karɓa wayannan barayi da aka kama a tafi da su. Wallahi Abdurrahman, abun mamaki, gabanmu ake sa'insa, dan sa kai yana jan ɓarawo, soja yana jan ɓarawo zai sa shi cikin mota su tafi da shi. Wallahi nan take wani ɗan sa kai ya sa wuƙa ya fille ma ɗaya kai nan on the spot gaban sojojin. Sojan ya yi cocking ɗin bindiga zai harbi ɗan sa kan ɗaya cikin waɗanda suka kamo su. Ɗan sa kan ɗaya ya ce, "Wallahi to bari in gaya maka, idan kai cocking ɗin, idan ka harbe ni bindigan nan bata kama ni ba, wallahi kai kuma zan kashe ka nan, bara ka motsa ba sai na kashe ka." Dalilin da yasa sojan nan bai harbi ba kenan. A gaban mu aka yi wannan abun, Abdulrahman. Sannan bindigan da aka karɓa, wallahi nan take wasu tawaga daga cikin Gusau suka yo Hilux guda huɗu suka shigo garin ma da suka zo suka karɓa bindigar. Bindigar suna magana ɗaya bindigar ta kai miliyan 7, bindigar da aka karɓa a hannunsu. Sojojin ma mamaki suke yi, ina wa'annan 'yan barayi suka samu wannan bindiga. Nan take kwamandan da ya zo daga Gusau ya ba ainihin shugaban 'yan sa kai ɗin ₦50,000, ya ce don Allah ya yi haƙuri, da yake akwai yaron su ɗaya da ya samu rauni cikin 'yan sa kan, yana asibiti ana treatment ɗinsu. Shi kansa sojan da ya zo daga Gusau, kwamandan sojoji na Gusau, faɗa ya ta yi, ya ce ai irin wannan helin ɗin shi ya kamata a yi, a ƙara masa ƙwarin gwiwa akan irin wannan al'amari da ya yi. Ya ɗaure musu gindi, ya ce su ci gaba da aikinsu, in Allah ya so ya yadda za su ba su dukkanin kulawa, abun da ya kamata su ba su za su ba su. Amma abun takaici da baƙin ciki, Abdurrahman, wai sojoji daga garin Tsafe su za su taso su taho wai a ba su wa'annan mutane su tafi da su. Suna jan su, 'yan sa kai suna ja, gaban mu fa abu ya so ya zama tashin hankali. Wallahi nan take aka kashe su. To yanzu maganar da nake da kai, Abdurrahman, wallahi ga 'yan sa kan na wajen mutum 50. Yanzu haka maganar da nake da kai, mashin ya fi 40 sun tunkaro garin Mada. Yanzu haka 'yan sa kan sama da mashin 30 su kuma sun fita suna can bayan gari. To an ce dai su barayin sun koma, ba mu san abin da yake faruwa ba yanzu. Allah dai kai mana mafita, ka kawo mana sauƙi. Nagode, Abdurrahman.
To kamar yadda kuka ji.